Rasha ta yi kashe daga Amurka game da duk wani shishigi na soji a cikin rikici tsakanin Iran da Isra'ila. Fiye da 'yan gudun hijira miliyan 2 sun koma gida Siriya tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda na kan hanyar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da nufin kawo ƙarshen rikici a gabashin Congo. Shugaba Vladimir Putin na Rasha da Xi Jinping na China sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kai wa Iran, tare da yin kira da a warware rikicin ta hanyar diflomasiyya. Fadar Kremlin ta ba da sanarwar ne bayan wata tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugabannin Rasha da na China. Xi Jinping ya ce babban fifiko na farko shine tsagaita buɗe wuta da kuma dakatar da yaƙin. Ya ce ƙarfi ba hanya ba ce da ta dace wajen warware takaddama tsakanin ƙasa da ƙasa. Vladimir Putin ya yi tayin shiga tsakani a rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila. Sai dai Donald Trump, wanda da farko ya amince da ra'ayin Putin ɗin na shiga tsakani, daga bisani ya canza magana a inda ya buƙaci Vladimir Putin da ya fara mayar da hankali a kan Ukraine kafin ya ɗauki nauyin shiga tsakani a Gabas ta Tsakiya. Rasha ta yi kashedi ga Amurka game da duk wani shishigi na soji a cikin rikici tsakanin Iran da Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ta bayyana, kakakin diplomasiyar Rashar Maria Zakharova ta ce ba za su laminta ba.
Никаких похищенных, как они это формулируют, России. Это нужно просто знать, и это должна быть отправная точка.
Ce muna son mu gargaɗi Washington game da duk wani tsoma baki na soji a cikin wannan yanayin, wanda zai iya zama izgili na hatsarin gaske da zai janyo mummunar sakamako da ba a zata ba. Jami'ar diplomasiyar ta Rasha ta bayyana haka ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai kawar da kai hare-hare ba a kan Iran. Ƙasashe da dama sun fara kwashe 'yan ƙasashensu ta ƙasa da ruwa da kuma ta sama daga ƙasashen Isra'ila da Iran, waɗanda suke yin musanyar wuta ta sama a dare na bakwai jere. Tare da aka dawo da ɗaruruwan 'yan ƙasashen Turai daga Isra'ilar. Jamhuriyar Czech da Slovakia sun sanar da cewa sun dawo da mutane 181 daga Isra'ila a cikin jiragen gwamnati. Jamus ta ce ta shirya jigilar 'yan ƙasarta daga Isra'ila ta hanyar Jordan a yau Alhamis. Yayin da Poland ta ce ta kwashe mutane kusan 160 daga Isra'ilar a jiya Laraba. Ta ƙara da cewar wani jirgin saman zai tashi daga Aman a yau Alhamis don maido da wasu 'yan ƙasarta da dama. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda na kan hanyar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da nufin kawo ƙarshen rikici a gabashin Congo, wadda za a rattaba hannu a kanta a ranar 27 ga watan Yuni. A cewar wata sanarwar haɗin gwiwa da aka fitar a ƙarƙashin jagorancin Amurka. An samar da yarjejeniyar ne a cikin kwanaki 3 na tattaunawa mai ma'ana kan harkokin siyasa da tsaro da tattalin arziki tsakanin wakilan Congo da na Rwandan a Washington, a cewar sanarwar. Gabashin Congo mai arzikin albarkatun ƙasa da kuma iyaka da Rwanda ya shafe fiye da shekaru 30 ana fama da tashin hankali. Gwamnatin Congo dai na zargin Rwanda da taimakawa 'yan tawayen 'yan Ventura, amma kuma Rwanda na musanta wannan zargi. Fiye da 'yan gudun hijira miliyan 2 suka koma gida Syria tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a farkon watan Disamba na shekara ta 2024, in ji Filippo Grandi, kwamishinan kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan shafa shekaru 14 ana yaƙin basasa a Syria, da sannu a hankali Ana samun ƙaruwar 'yan ƙasar da ke komawa gida. Hukumar ta UNHCR ta ce ya zuwa ranar 12 ga watan Yuni na wannan shekara, sama da 'yan gudun hijira 500,000 ne suka koma Siriya tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. A cewar hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kimanin 'yan ƙasar Siriya miliyan 1.5 daga ƙasashen ƙetare da kuma 'yan gudun hijira miliyan 2 na iya komawa gida a ƙarshen wannan shekara ta 2025. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto muku su.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin namu na yau za ku ji cewar gwamnatin mulkin sojin Nijar ta da ƙofa wajen nemo ceto babban bankin ƙasar Sony Bank daga barazanar durƙushewa ta hanyar tallafa mai da bashin makudan kuɗi. Za ku ji cewar a watan tashar DW tare da abokiyar hulɗarta ta Kamaru Sweet FM sun shirya wata muhawara kan halin damuwa ga matan da aka sace suke ciki a ƙasar ta Kamaru. A ɓangaren shirye-shirye muna ɗauke da shirin siyasa inda za mu duba hanyoyin da 'yan ta'adda suke samun ƙarfi da makamai suke addabar yankuna da suke kai hare-hare. A ɓangaren al'adu kuwa za mu duba rayuwar wata fitacciyar zabiyar taruwar waƙoƙin Hausa ta watan da Zabarmanci da Allah ya yi wa cikawa a jamhuriyar Nijar. Muna ɗauke da wasiƙun masu sauraro, ku ci gaba da tofo mana albarkacin bakin ku ta hanyar muhawara da mu a shafinmu na Facebook inda muke nan kai tsaye da ma YouTube da manhajar TuneIn. Amma yanzu za mu fara rahoton daga rahotannin namu da jamhuriyar Nijar, inda wata tawaga daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jamus ta isa ƙasar ta Nijar, inda suka soma tattauna hanyoyin bunƙasa hulɗa ta ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen biyu, wanda ake ganin wannan ita ce wata babbar haɗuwa tsakanin Jamus ɗin da Nijar tun bayan juyin mulkin da ya gudana a shekarar 2023. Wakilin mu a Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga rahoton da ya aiko mana.
A yayin wannan zama da ya kasance na tuntuɓar juna domin kafa wata sabuwar ɗamba ta sabunta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, an yi nazari kan muhimman batutuwa da gwamnatocin ƙasashen biyu suka sa wa gaba. Kuma a cewar Malam Lawali Labo, magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, hulɗa dai tsakanin Nijar da Jamus tsohuwar hulɗa ce tun ta washe garin samun 'yancin kai, inda aka soma rattaba hannu a yarjejeniya ta farko ta haɗin gwiwa kan tattalin arziki da fasaha a ranar 14 ga watan Yunin 1961 a nan birnin Yamai.
La tenue régulière des consultations
Ya ce, haɗuwa akai-akai tsakanin gwamnatocinmu biyu game da ziyara ta manyan jami'an gwamnatin biyu daga wannan zuwa waccan ƙasa da bita ta rahoton wannan hulɗa da ta kai ta miliyan 800,000 na sefa na nuni ƙarara cewa hulɗa ta tsakanin Nijar da Jamus hulɗa ce ta gaskiya kuma mai inganci. Domin mun gani ko baya ma ga abin da ya faru na juyin mulki a Nijar, bayan wata ɗaya kacal ne ƙasar Jamus ta soma sassauta matsayinta kan Nijar, inda ta soma tattaunawa da sabon hukumomin ƙasar domin samun kyakkyawar fahimta da kuma yadda hulɗa za ta kasance, musamman ma kan abin da ya shafi inganta rayuwar al'umma a fannin noma, kiwo, ilimi da horo da fannin kiwon lafiya, yanayi da muhalli da kuma ɓangaren mulki na kusa da al'umma.
La décentralisation.
Daga nashi ɓangare, yayin da ya ɗauki magana, jakadan ƙasar Jamus a Nijar Dr. Oliver Schneckenberg ya shaida da muhimmancin da ƙasashen biyu suke nuna wa juna da ingancin hulɗa da ke tsakaninsu, inda ya ce wannan zama zai kasance wata sabuwar tafiya ta hulɗa ta ƙasa da ƙasa tsakanin Nijar ɗin da Jamus. Wanda ya ce duk da abubuwan da suka wakana na juyin mulki, Jamus dai bata juya wa Nijar baya ba, domin tana bayar da duk tallafin da ya dace zuwa ga al'umma ta hanyar ma'aikatu na agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma Jamus ta kasance ta gaba-gaba a wannan fanni. Daga bisani shugaban tawagar da ta zo daga ƙasar Jamus, Dr. Bernard Brown, ya ce wannan haɗuwa tana nuni da aniyarsu ta ƙarfafa hulɗa mai ɗorewa tsakanin Jamus da jamhuriyar Nijar.
L'Allemagne demeure engagée au Niger et poursuit ses projets bilatéraux.
Ya ce, ƙasar Jamus ta kasance za ta ci gaba da hulɗa ta ƙasa da ƙasa da ƙasar Nijar, sai dai bisa dalilai na cin nasara da kuma aiki daidai da yanayin da ake ciki, muna ƙara duba ƙa'idojin hulɗarmu ta ƙasa da ƙasa tare da haɗin gwiwa da abokan hulɗarmu na GIZ da na KfW da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya irin su Hukumar Duniya ta Abinci ta PAM, su UNICEF, asusun kula da ƙananan yara da sauran abokan hulɗa irin su Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta BOAD. Lalle wannan tattaunawa za mu yi ta ne cikin yanayi na aminci Kuma gaba ɗaya za mu ba ta kyakkyawar fuska ta yadda za ta zamana mai inganci don ci gaban al'ummar Nijar, kuma Jamus za ta kasance abokiyar hulɗa mai la'akari da bukatun Nijar cikin yanayi na mutunta juna.
Partenariat fondé sur le respect mutuel.
Da ƙarshe dai jagoran tawagar ƙasar ta Jamus a jamhuriyar Nijar, Dr. Bernard Brown, ya taɓo batun babban taro na ƙasa wanda ya ba da damar fitar da kundi na tafiyar da harkokin mulki a ƙasar ta Nijar, inda ya nuna fatansu na ganin tsarin ya kai ga shirya zaɓuka na ƙananan hukumomi game da na ƙasa baki ɗaya cikin yanayi na haske da gaskiya. Sannan ya ƙara da cewa suna masu la'akari da matakin Nijar na ficewa daga CEDEAO ko kuma ECOWAS, kuma sun yi farin ciki kan yadda AES da ECOWAS za su rinka hulɗa ta mutunci don al'ummominsu na yammacin Afirka. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu daga jamhuriyar ta Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta da kufa wajen neman ceto babban bankin ƙasar na Sonibank daga barazanar durƙushewa ta hanyar tallafa wa bankin da bashin kuɗi kimanin miliyan 50,000, waɗanda ita ma ta ciyo su daga babban bankin board na raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Sai dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ke bayyana gamsuwarsu da matakin gwamnatin, wasu na ganin tallafin ba zai yi wani tasiri ba. Ga rahoton da wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya aiko mana.
Watanni da dama kenan dai da babban bankin ƙasar ta Nijar na Sonibank ke neman bashin kuɗi daga babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma na BOAD, amma bankin ya yi ƙememe a bisa fargabar da yake da ta ganin babban bankin ƙasar ta Nijar ya kasa biyan kuɗaɗen bashin da zai ɗauka ta la'akari da matsalolin kuɗi da yake fama da su. Akan haka ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shiga cikin lamarin, inda a makon da ya gabata ta yi nasarar karɓo bashin kuɗi miliyan 50,000 na sefa daga bankin raya tattalin arzikin ƙasashen na Afirka ta Yamma, kuɗin da a yanzu gwamnatin ta Nijar ta sallama wa babban bankin ƙasar ta Nijar da su a ƙarƙashin wata yarjejeniyar da suka rattabawa hannu a wannan Laraba. Kuma Malam Bana Ibrahim, dan babutuka mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, ya bayyana fa'idar da ke tattare da wannan shiri, yana mai cewa.
Ko da dai shekaru baya kahin a yi juyin mulki, 'yan siyasa sun ka sa banki a cikin mugun hali. To sai dai kuma bayan juyin mulki, kasan ƙasar Nijar ta shiga cikin dangi. To Sonibank tana cikin sahun farko na bankuna wanda sun ka kama ma ƙasar mu lokacin da an ka rihe mata hanyoyin samun kuɗi. To shi yasa ƙasar Nijar ita ma ba ta ja da baya ba domin ta samu ma Sonibank wannan sabon lumhashi.
Farkon wannan wata na Yuni ma dai babban bankin tsakiya na ƙasashen Afirka ta Yamma na BCEAO ya hukunta babban bankin ƙasar ta Nijar a bisa laifin kasa cika waɗansu sharuɗa da ƙa'idoji na ma'amalar kuɗaɗe tsakanin bankuna. To amma Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan, ya ce matakin tallafawa babban bankin ƙasar ta Nijar yana da kyau, amma akwai buƙatar ɗaukar waɗansu ƙarin matakan idan ana son a yi nasara a cikin shirin.
Sonibank tana da kuɗaɗe masu yawa wanda gwamnati bata biya ta ba. To na ɗaya, haƙƙi ne akan gwamnati ta biya wannan bashin. Na biyu, kasan yadda gwamnati ke hulɗa da wannan bankin, mu ma 'yan kasuwa muna hulɗa da wannan bankin sosai. Kenan haƙƙi ne akan gwamnati ta biya mu 'yan kasuwa ko ta rage mana bashin da muke binta, zai taimaka ma ita bankin ta Sonibank da samun mata wasu kuɗaɗe na shiga.
To sai dai Malam Siraj Isa na ƙungiyar Mojen na ganin babu wani tasiri da wannan sabon bashi zai yi wajen ceto babban bankin ƙasar ta Nijar daga matsalolin kuɗi da yake fuskanta.
Bayanan da gare mu shine wannan banki na Sonibank yana biyar gwamnati fiye da kuɗi miliyar 200, sannan kuma miliyar 50 ga banki kamar irin Sonibank, wadda ita ma ce ke tallafa ma gwamnati wajen biyan ma'aikata da ma sauransu, bata taka kara ta karya ba. Kuma ba mamaki idan dai ba gwamnati ta biya wannan banki kuɗin da take biyar ta ba, to tana iya ta tsunduma a cikin wani mawuyacin hali nan zuwa gaba.
A ƙarshen yarjejeniyar da gwamnatin ya cimma da babban bankin ƙasar ta Nijar da yi, bankin na Sonibank zai amfani da kaso 60 cikin 100 na kuɗaɗen bashin da ya karɓa a fannin bayar da bashi a bisa wani sabon tsari, a yanda sauran kaso 40 cikin 100 na kuɗin zai amfani da su wajen taimakawa a fannin bunƙasa noma da kiwo, wanda zai samar da sabbin guraben aiki kimanin 25,000 nan zuwa ƙarshen shekara ta 2027. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To nan gaba kaɗan za mu je jamhuriyar Kamaru domin jin irin muhawara da aka tafta akan halin da mata da aka sace ke ciki a Duwala. Kafin nan ga wannan.
To madalla, kafin mu je Kamaru bari mu je tarayyar Najeriya, inda duk da karuwar yaduwar labaran ƙarya, wani sabon rahoto ya ambato tarayyar ta Najeriya akan gaba cikin amincewa da kafafen labarai na duniya baki ɗaya. Rahoton ya ce kaso 68 cikin 100 na al'ummar ƙasar sun yi imani da labaran da suka je ko suka karanta ko suka kalla. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Rahoton da cibiyar Reuters da ke a birnin London ta wallafa ya ce Najeriya na zama ta kan gaba cikin ƙasashen duniya Allahu wajen imani bisa labaran da suka fita bayyana jama'a. Najeriya da ke da kaso 68 cikin 100 na mutanenta sun yi imani bisa kafafen labarai. Ta zarce ƙasar Finland da ke zama ƙasa ta biyu da kaso 67 cikin 100. Imani bisa batun labaran da yi a tunanin Sha'ib Leman da ke zaman tsohon magatakarda na ƙungiyar jaridun tarayyar Najeriya NUJ na da ruwa da tsaki da tarihin kafa da magwarmar kafafen labaran.
Imanin da 'yan Najeriya suka yi da kafafen watsa labarai ya samo asali ne kafin a samu 'yancin ƙasar nan. Shugabannin da suka yi gwagwarmaya 'yan jarida ne, kamar su Nnamdi Azikiwe da Chief Obafemi Awolowo ya kafa Tribune. To tun lokacin jama'a suka manne wa gidajen rediyo saboda su samu labarin gwagwarmaya da ake a samu 'yancin ƙasar nan. Aka zo aka samu 'yancin ƙasa, jama'a suka ci gaba da saboda su ji menene shugabannin ƙasar nan za su yi.
Duk da karuwa ta ƙoƙarin daƙile 'yanci a faɗa, Najeriya dai ta kalli karuwar imani da kafafen labaran da ta kai kusan kaso 7 cikin 100 a shekaru guda 4 da suka gabata. Shaibu Burada ya share shekaru kusan 35 yana cikin imanin labaran.
In baka sauraron labarai sai ka je ka faɗa wani abu ma a gabanka yana nan kusa-kusa ba tare da ka samu labarin ba, ka je ka faɗa cikinsa. Don ko shekaran jiya na kuɓutar da wani inda wani yake tura labarai a Facebook ya ce ai lalle lalle gashi nan ana samun matsala daga tsakanin Benue, hanyar Benue, kuma ina da mutum wanda ya tashi daga ƙasar Anambra zuwa nan Bauchi, na ce masa ya bar hanyar ya koma ya bi ta Abuja. Kaga wannan labari ya yi amfani.
Shi ma dai Muftahu Yahaya ya kira buƙatar yi sani a matsayin hujja a cikin sabon imanin.
Ina son in ji labarun duniya, in ji ya ake ciki, me ya faru, menene za a yi.
Zaidu Bala dai ya kai har ga kafa ƙungiya ta masu sauraron labarai.
Tsakani da Allah, ina biɗa abin da ya tasiri ga rayuwata duniya babu kamar rediyo. Don saboda sanadiyyar rediyo ci gaba da na samu ga rayuwata ba zan iya lissafa shi ba. Musamman ma wani abu da nika alfahari da shi ba zan taɓa mantuwa ba, lokacin da ina bautar ƙasa a Cross River a garin Calabar. Na taɓa tasowa da Calabar kafin in kawo birnin Kebbi, kwana na 43 sama hanya. Duk wani wanda nika jin murya ta ta rediyo na ziyartai daidai gwargwado, ga yini ina iya zuwa gari uku.
To sai dai kuma in har shan kokuna kama da ƙoƙarin ɗaukar rai, dabarun labaran kan ɗauki hankali na masu sauraro. A tunanin Dr. Kabir Lawanti da ke kawar da sana'ar labaran a jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria.
A kowane rahoto da aka kawo, akan nemo mutane masu fashin baki da za su duba ainihin kowanne al'amari su ba shi ainihin wato fassara, ba wai kawai fassaran da gwamnati ta yi ba, a fassaran da mutane masu ilimi, masu ainihin sanin abubuwan da ke faruwa suke kallon abun. Wannan ya ba wa ainihin irin waɗannan kafafen labaran wato tazara tsakaninsu da ainihin kafafen yada labarai na gwamnati.
Su kansu kafafen labaran na zamani kan ɗauki hankalin miliyoyi na 'yan ƙasar da kan share wuni suna musayar ra'ayi a cikinsu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Tashar Deutsche Welle da abokiyar hulɗarta Sweet FM da ke Kamaru sun shirya wata muhawara akan shirin da aka kira Arbe a harshen Faransanci a birnin Duwala kan halin damuwa ga matan da aka sace su ke ciki. Wakilinmu Zakar Sadu ya halarci wannan muhawara, ga rahoton da ya aiko mana.
Kusan mutum 500 wanda galibin su mata ne suka cika makil ɗakin taro a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru, domin jin muhawara tare da yin tambayoyi yayin taron muhawarar mai take "Mutuwar aure da rashin kwanciyar hankali, shin mata ne suka fi ɗimuwa?" Taro wanda ya samu halartar masana guda biyar shahararru kowa a fanninsa sun kawo gudummawa tare da bayyana wahalhalun da matan ke fuskanta a Kamaru da ma Afirka baki ɗaya, kuma sun yi magana akan haɗari da matan za su iya tsunduma ciki wanda zai iya kaiwa ga rasa rayuka bayan mutuwar aure. Charlotte Chakunte, lauya a kotun Kamaru, ta ce wannan muhawara na zuwa ne a wani yanayi da ake samun karuwar mace-macen mata.
Le féminicide est en train de croître.
Karuwar cin zarafi waɗanda sukan kaiwa ga kisa daga.